ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن وإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Imam Muslim ya ruwaito hadisi a cikin littafin sa ingantacce daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Anas ya ce Yahudawa sun kasance idan mace ɗaya daga cikin matansu ta yi haila, ba sa zama gida ɗaya da ita, ba sa cin abinci da ita, ba sa shan abin sha da ita. Shikenan sai a rabu da ita, a ƙaurace mata a cikin kwanakin haila. Ba za a dawo a ci gaba da mu'amala da ita ba, ko zama tare, komai tare ba a yi da ita har sai lokacin da al'ada ta yanke mata. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya da waɗansu sahabbai suka tambaye manzon Allah cewa to ga abin da Yahuda suke ciki, in matan suna haila sallama su suke yi, ko su mayar da su gidajensu, ko su rabu da su, ko su su bar gidan, ba za su zauna gida ɗaya da ita ba. Ko yan ana gida ɗaya ɗakin ta daban, kai ma naka daban, ba za ka kwanta ɗaki ɗaya ba, ballantana magana shimfiɗa ɗaya, kuma ba za a ci abinci tare da ita ba, ba za a sha abin sha tare da ita ba, a zama tabarma ɗaya ba zai yiwu ba. Ga su kuma su an sauka masa da littafi a da, shin abin nan da suke kai daidai ne? Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil mahid. Sahabbai suna tambayar ka dangane da al-mahid. To shi lafazin al-mahid malamai sun yi saɓani, asalin sa al-mahid ne ala wazni maf'il, wanda lafazin maf'il ko dai ya zanto ismul zaman, ko ya zanto ismul makan, ko ya zanto masdari. Idan mun ce ismul zaman, ma'ana suna tambayar ka dangane da kwanakin haila. Idan muka je ismul makan, ma'ana suna tambayar ka dangane da wurin fitowar haila. Ko ya zanto masdari, ma'ana suna tambayar ka dangane da hukuncin haila kanta. Cikin guda uku nan wanne ne zai dace? Na ƙarshe ya fi dacewa da masdar. Wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka dangane da haila, fitowar jinin haila idan ya fito menene yake rataye da shi na hukunci, menene baya rataye da shi. Qul, ka ce da su, huwa azan, ai shi jinin haila azan ne, kazanta ne. Domin lafazin azan yana ɗaukan ma'ana kazanta. Yadda manzon Allah yake cewa jariri idan yayi kwana 7, amitu anhu al-adha, gashin da ke kansa sai aka sa masa suna aza. Sannan kuma aza yana ɗaukan ma'anar abu mai wari, abu mai karni, wanda baya da daɗin shaƙi. Qul huwa aza, ɗaya daga cikin siffofin haila shine yana da aza, yana da wari. Ina fata an fahimta. Ta ta'azza bihi almar'atu, mace ma kanta ba tana sai ta ji duk ba daɗi, kamar ta zama wata kazama a cikin kwanakin haila, in ba tana yawan amfani da turare akai akai ba. An fahimta ko? Ko in ba tana ɗaukar matakai na kula da jikinta ba lokacin fitowarta, to sai kaga cewa wato ainihin ba daɗi dai tattare da ita. Shine qul huwa adha, ka ce da su abu ne mai cutaswa, ma'ana ana cutuwa da warinsa, ana cutuwa da shaƙensa. Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku kaurace wa mataye a kwanakin haila. Abinda ake nufi da al-i'tizal, rashin kusantar su, rashin saduwa da su, ba wai rashin zama da su gida ɗaya ba, ba haka ake nufi ba, ba wai rashin zama da su ɗaki ɗaya ba, ba haka ake nufi ba, ba wai rashin kwanciya da su a shimfiɗa guda ɗaya ba, haka ake nufi ba. Da haka da ayar ma ta sauka har zuwa ƙarshen ta, sai manzon Allah ya ce da sahabbai, isna'u kulla shay'in illa nikah. Ya halatta ku yi komai da matayenku lokacin da suke cikin kwanakin haila, sai saduwa ce kawai bai halatta ba. Ya halatta ku ci abinci tare, ku sha abin sha tare, ku kwanta a shimfiɗa ɗaya, ku lulluɓa a mayafi ɗaya, ku rungumi juna, ku yi duk abin da za ku yi banda saduwa. Abin da kawai aka haramta shine saduwa, shine isna'u kulla shay'in illa nikah. Aisha matar Annabi take cewa nakan kasance cikin kwanakin haila, sai manzon Allah ya umarce ni sai in yi amfani da izar fa attaziru, sai in sanya wani zani da zan lulluɓe tsakanin cibiyata da cinyoyina. Sai manzon Allah ya yi wasa da ni a sauran bangarori na jikina a matsayina na matarsa. Kaga ya fassara isna'u kulla shay'in illa nikah. Wato sai zanto wannan raddi ne dangane da aqidar Yahudawa ta korar mata idan suna cikin haila, ta rashin zama tare da su, ta rashin cin abinci tare da su. Manzo Allah ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Fa balaga zalika yahud, Sai wannan labari ya kai ga Yahudawa, fa qalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajulu an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. Wannan bawan Allah baya son ya bar wani abu na addinin mu face sai ya saba mana. Kaji har lamarin mata ma ya saba mana. Ma'ana sai wannan ya nuna cin mutuncin mace aqida ce ta musulunci ko ta yahudanci. Raina ta da korarta daga gida kawai dan tana haila, abin da Allah ne ya rubuta mata haka, ba zaɓinta ba ne ba. Wane ne yake raina ta ya kyamace ta, yahudu ko musulmi? Yahudu. Amma musulmi manzo Allah ce isna'u kullu shay'in illa nikah. A aikace kuma ya aikata haka da matarsa Aisha dan ba mu koyarwa. Lalle wannan mutum baya son ya ga wani abu na addinin face sai ya saba mana. Fa jaa Usaid bin Hudayr, sai Usaid bin Hudayr da shi da Ubbad bin Bishr suka zo suka ce ya Rasulullah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, gafa abin da Yahudawa suke cewa ka saba musu, kai kaza kaza, fala nujami'uhunna. To tunda su sun faɗa haka, mu ba su haushi mana ma mu sadu da su suna haila din dan Yahuda ya ji haushi. A ji waɗansu go Anas dan Malik ya ce fa taghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya canza fuska, hatta zananna annahu qad wajada alaihima, har muka yi tsammanin kila manzon Allah ya yi fushi game da waɗannan sahabbai guda biyu. Fa kharaja, sai suka fita daga majalisin manzon Allah dan bai ce musu komai ba, ma'ana bai yarda da maganar su ba, sai ya nuna musu a fuska. An gane ko? Wai mai hankali ma idan kai masa ishara sai ya gane. Da suka fita, fastaqbalahuma hadiyatu min labanin ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauka manzon Allah yana fushi da su, sun tashi sun fita. Suna fita ana kawo wa manzon Allah kyauta, wato ainihin ta madara aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo wa manzon Allah wannan kyautar, fa arsala fi asarihima, sai ya ce aje a kai wa Usaid bin Hudayr da Ubbad bin Bishr. Fa saqahuma, wato ya ce a ba su sha wannan abun. Fa Arafa an lam yajid alaihima, su ma sai suka gane sai manzon Allah bai fushi da su ba, mu ma sai muka gane sai manzon Allah bai fushi da su ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma abin da yake nuna wa lokacin da kake karantarwa zaka ji tambayoyi wani lokacin da wanda suka dace da wanda ba su dace ba, wanda suka dace ka ba da ansa, wanda ba su dace ba ko da rai ya ɓaci sai ka yi haƙuri sai ka wuce. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata a cikin lokacin da suke cikin kwanakin haila, kada ku ce za ku sadu da su. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Al muqaraba a nan ana nufin aljima, kada ku ce za ku sadu da su hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki. Fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, idan suka riga suka yi tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son kuma masu tsarki. Fadin sa hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki, ma'ana sai jinin haila ya yanke musu. Fa iza tatahharna, wannan kuma su yi tsarki su da kansu. Yankewar jinin haila ba a hannunsu yake ba, amma baya ya yanke abin da zai biyo bayansa na alwala ko wanka ko kama ruwa, wannan shine abin da za su. Da aka ce hatta ya tsahurna, abin da ba a hannunsu ɗaya yake ba ake nufi, har sai jinin haila ya yanke sun tsarkaka. Sai kuma ce fa'iza ta tsaharna, idan sun yi tsarki, wato tsarkin da za su yi su da kansu kenan. To sai malamai suka yi saɓani, wani tsarki ne wannan wanda za su yi su da kansu? Waɗansu malaman suka ce shine wanka. Idan mace jinin al'ada ya yanke mata, yankewar jinin al'ada baya ba da lasisi ga mijinta cewa ya halatta ya sadu da ita har sai ta yi wanka na ɗaukewar jinin al'ada, to sannan ne ya halatta ya sadu da ita ko da jini ya yi. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ta yi tsarki, ba lalle ba ne sai ta yi wanka, idan ta yi tsarki ya riga ya wadatar. To dukkan su dai inda rikicin yake kan kalmar tatahhara, tunda lafazin tatahhara ya sha bamban da tahura, domin tatahhara wato ainihin akwai ƙarin ta a ciki, wanda ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyaratin fil ma'ana. Suka ce fa iza tatahharna, wannan na nuna wanka kenan. Dan Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, asalin sa fatatahharu ne, aka shigar da ta cikin fa sai zanto fatahharu. Wa in kuntum marda aw ala safarin, ka ko fatahharu a can wanka ake nufi. Da haka tatahharna idan sun yi wanka kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, lafazin at-tatahhur ko da yake yana ɗaukar ma'anar wanka, amma kama ruwa kansa ana kiransa da suna at-tatahhur, kuma da larabcin Alqur'ani mai girma. An gane ko?
Da Allah ya hana manzo sallallahu alaihi wa sallama tsayawa yayi sallah a masallaci wanda munafukai suka gina, ya ce la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da ya hana su yin sallah a masallacin da aka gina bisa ga munafunci, sai ya umarci manzon Allah ya je ya tsaya yayi sallah a wani masallaci da aka azhar sashin sa kan takawa. Shi wannan masallaci da aka azhar sashin ginin sa kan takawa, sai Allah ce fihi rijalun, a cikin sa akwai waɗansu mazaje yuhibbuna an yatatahharu, shi ma bitta'i din daidai da tatahharna, wallahu yuhibbul mutahhirina. To su wane ne rijalun yuhibbuna an yatatahharu? Sai hadisi ya zo cikin wato Musnad na al-Hakim an-Naisaburi, wato abin da Mustakhraj al-Hakim na an-Naisaburi, al-Hakim an-Naisaburi, cewa wannan aya lokacin da ta sauka manzon Allah ya tambaye mutanen Quba, ya ce me kuke yi Ubangiji ta'ala ya ambace ku cikin littafi ya yabe ku, har ya ce in je masallacin ku in yi sallah, a cikin masallacin ku akwai mutanen da yuhibbuna an yatatahharu. Sai suka ce ba abin da muke illa iyaka muna da makwabta cikin Yahudawa, da can a lokacin jahiliyar mu idan muka yi bayan gida ba ma amfani da ruwa wajen kama ruwa, sai muka ga Yahudawa suna yi, sai muka ga tunda su dai an sauka musu da littafi a sama, to bari mu bi, kila wannan din yana cikin abin da ya dace da koyarwar littafin su irin wanda ba su zikida ba, ba su garwaya ba. Dan haka mu ma sai ya kasance in mun yi wani abu na bayan gida ko bawali sai mu yi tsarki da ruwa. Sai ce da kyau, wannan shi yasa Allah ya yabe ku. Mahallu shahid, idan ka ɗauki hadisin da ayar zai baka sakamakon cewa tsarki na kama ruwa ma ana kiransa da suna at-tatahhur, ba wai sai wanka na janaba ko wankan haila ba. Shi yasa lokacin da jumhurin malamai suka ce ba shi halatta mutum ya kusanci matarsa bayan jinin al'ada ya yanke mata har sai ta yi wankan ɗaukewar jinin al'ada, Ibn Hazm sai ce ni ban yadda ba, ga wani hadisi da ya nuna at-tatahhur kama ruwa ma na ciki. Dan haka shi a mazhabinsa ko da kama ruwa kawai ta yi, Ibn Hazm zahiri ya halatta ka sadu da ita. Daga baya wanka biyu yana kanta, wankan jinin al'ada da wankan janaba kuma ne yanzu. Ina fatan kun fahimta. To kaga matsala ce irin wannan, idan mutum ya kawo ta haka bisa ga wannan walwalar sai a ce to ya saba wa jumhur. Ni ko bani na saba wa jumhur ba, wai ya saba musu? Ibn Hazm ba shine farko ba, Qatada yana tare da shi, Ibn Di'ama as-Sadusi wanda yana cikin tabi'ai. Banda shi akwai tabi'ai guda biyu na manta sunansu, amma tabbas Qatada na ciki. Duk waɗannan jigajigan tabi'ai sun saba waccan fatawa wanda jumhur suka tafi akai. Abin yayi muku nauyi da yawa, Allah ba ku haƙuri. Fa iza tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, idan sun yi tsarki ma'ana idan sun yi wanka, fatuhunna min haythu amarakum Allah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Idan mun ɗauki ra'ayin waɗanda suka fassara a tatahur wanka, ko idza tataharna idan sun yi tsarki ma'ana sun kama ruwa, fatuhunna min haythu amarakum Allah, to ku zakke musu ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba daga zunubai, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Ubangiji ta'ala yana son masu tsarkaka daga najasa idan najasa ta kama su. Sai Allah.